أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماذق. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الدلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وعن صحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci, ko kwance a wannan rana ta Lahadi, 15 ga watan uku, shekara ta 2026. Wannan a ci gaban wannan tafsiri, wannan karatu ta tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake zuwa muku daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi a gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu, ko ka ce Sule Abba, nake gabatar da karatun tare da taimakon Alarama Malam Musa. Allah ya ba mu muwafaka, Ubangiji Allah ya datar da mu. Wannan ibada da muke ta tafsiri, da waɗanda suka hassasa kamar shi malam, Allah ya ji kansa, da dukkanin ibadu da muke na wannan wata, Allah ya karɓa mana. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana laifukanmu, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Ubangiji Allah ya yafe mana dukkanin laifukanmu. Mun samu rasuwa ta babanmu Halifa Alhaji Bashir, Halifan Shek Ɗan Kyallori radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya masa rasuwa, ƙarfe 5 insha Allah za a yi jana'iza. Abin da ya sa jana'izar mata aka kai ta ƙarfe 5, saboda a can Madinatu, a masallacin Shehu Fatai radiyallahu ta'ala anhu, ana katama yau. To wannan ne yasa aka dan jirkinta. In an tana da katama, sai halifa na Sheikh Abdul Fatai sai ya zo ya masa sallah. Ubangiji Allah ya yafe masa hidima da yawa Alqur'ani. Ubangiji Allah ya sa Alqur'ani ya cece shi, Allah ya lamunce masa. Za mu dan ba da jawabi akan yawa. Sannan akwai sanarwa, insha Allah gobe Litinin 16 ga wata za mu rufe wannan karatu na tafsiri na wannan azumi na wannan shekara ta 2026. Ma'ana 16 ga watan uku, shekara ta 2026, za mu rufe karatun insha Allah na wannan tafsiri. Sai kuma in Allah ya kai mu bayan azumi, insha Allah za mu duba rana ɗaiɗai a duk sati a ci gaba da yi da izinin Ubangiji, kamar yadda mutane suke ta roƙon a ci gaba, a ci gaba. To in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin da izinin Ubangiji. Akwai kuma sanarwa na maganganu da magana da ake ta cewa ya kamata a ce akwai a sami yara a tura a kawo mini waɗanda za a dinga zan dinga karantarwa, kamar yadda su san Alƙur'ani da karatunsa da kuma sanin haddace shi da kuma sanin ma'anonin Alƙur'ani da ƙa'idojin Larabci da fannoni na ilimai na addini da ya kamata. A to in Allah ya yarda shi ma akwai kyakkyawan tsari a kai. Lambar da za a tuntube mu kawai. Kuma in Allah ya yarda, duk yaron da ya zo gurinmu, haƙƙin ba shi laƙani na warware ƙwaƙwalwa da niyya akan kama karatu, in Allah ya yarda mun yi alƙawarin wannan ga duk yaron da yake tare da mu. Za mu ba da laƙani gare shi. Abin da iyayen yaro za su yi kawai, za su sama mana a azurfa, ma'ana zobe na azurfa kawai shi kenan. Kamar yadda ana ta nema a laƙanin karatu, laƙanin, akwai laƙanin karatu, ba babu ba, amma shi laƙanin karatun da Ba zai hada da niyya ba, to gaskiya shiririta tana shiga cikinsa. Amma mafi kyawun lakanin karatu shine wanda za a sha a samu washewar ƙwaƙwalwa sannan da ganewa da haddar ta zauna, sannan kuma a zama masu niyya, sannan mutane su zama masu niyya, yaro ya zama mai niyya akan lamarin. Saboda in babu niyya, to koma meye ba za ka yi inda ake so ba. To in Allah ya da mu namu, in mun ba yaro, insha Allah zai zamo da niyyar karatun da san karatun da bunanci ma'ana akan karatun. Sannan kuma Allah da za a gane, kuma ƙaramin lokaci za a haddace da izinin Ubangiji. Wannan in Allah ya da mun yi wannan alƙawarin. Lambar waya dai da za a tuntuɓe mu ita ce 080 ta 2445 2010. Wannan Allah da aka tuntuɓe mu kuma za a ji irin tsarin da muke yi da kuma yadda za a yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. A cikin lamarinmu na ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa ko shawarwari akan neman ilimi, jiya ba mu samu mun ɗan taɓa ba. Wa qad warada fi manaqibul ilmi, ya ce hakika ya gangaro ko kuma ya zo da yawa hadisai fi manaqibul ilmi, a cikin matsayi ko darajoji na ilimi, wa fada'ilihi, da fifikonsa. Ayatun, akwai ayoyi masu yawa, wa akhbarun, akwai hadisai masu yawa, sahihatun, ingantattu, mashahuratun, kuma sanannu. Lam tashtagil bi zikriha, mai littafin ya ce bai shagaltu ba wajen ambato waɗannan ayoyi masu yawa da hadisai na masu yawa, kai la ya ɗular kitabu, don kar littafin ya yi tsayi. Wannan ne yasa ba a kawo su duka a littafin ba. To fasalin, akwai kuma gurin rabe magana fin niyyati halar ta'allumi, cikin niyya na neman ilimi, domin ilimi baya yiwuwa sai da niyya, sai da bunanci. Idan mutum bai zama buna ba, to karatu baya yiwuwa gare shi. Sai ka zamo baka da lokacin da ba na neman karatu ba, baka da lokacin da ba na neman ilimi ba, to nan a nan ne ilimin ya shige ka, sai ka zama shi ya zama kai. Za ka huce ma sai ka ji ana ga malam can ya huce, ga wane can ya huce, ai masanin kaza ne, ai wane gwa kaza ne masanin. To dole sai ka yi bunanci, abin ya shiga jikinsa ka yau, ya shiga jikinka yau da gobe, ka dage, ya zama jininka da tsokarka. To duk inda ka taka ka zama malami. Imamu Shafi'i yana faɗa, yana cewa ilimi ma'i haisu ma yammamtu yatba'uni, ilimi na yana tare da ni, duk inda na nufa yana bina, duk inda na nufa kawai ina tare da shi, ilimin yana bina. To idan baka gogu ba, yau da gobe ba zai yi ka zama haka ba. Don duk wanda kaga ya samu, to da dagewa ne, da niyya ne, da aniya. Dole sai da aniya da niyya. Yace summa labudda minan niyyati, sannan a neman ilimi babu makawa sai an yi niyya fi zamani ta'allumin ilimi, a lokacin neman ilimin. Izin niyyatu, domin ita niyya hiyal asl, ita ce tushe, ita ce ginshiki, fi jami'il ahwali, a cikin dukkanin halaye. Domin iya niyyarka iya abin da zaka samu na lada ko alhaki. Liqaulihi alaihi salam, ya ce saboda faɗin sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, ya ce kadai aiki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce da qaulihi alaihi salatu wassalam, ga faɗin sa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana faɗa, innamal a'malu binniyat, kadai ayyuka sai da niyya, ko kuma ayyuka suna tafiya ne gwargwadon niyya. Hadisu sahihun, wannan hadisi ne ingantacce. Wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samo daga ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana faɗa, kan min amalin, kan min amalin, da yawa ayyuka, da yawa aiki, ya tasawwaru, ana suranta shi, bi suratin, da sura da siffantawa, a amalin duniya, irin ta al'ama aiki ayyuka na duniya, wa yasiru, sai ya zama, min a'malil akhirati, daga ayyuka irin na lahira, bi husnin niyyati, saboda kyakkyawan niyya, kyakkyawan niyya.
Saboda kyakkyawan niyya sai ya zama aiki irin na lahira. Yanzu misali, mutum ne zai ci abinci, da zai fara sai ya ce bismillahi. Ai cin abinci harka ce ta duniya, kuma jin daɗi ne nashi na karan kansa. Amma wannan bismillah da ya yi, sai ya zamo wannan bismillah da ya yi ta ba shi dama ya yi ne, ta ba shi dama ya zama wannan cin abincin da ya yi ya zamo ibada ne, samun lada yake yi. Zai sa ko da bacci za ka yi, idan kai bismillahi ka kwanta, to har ka ƙare baccin, tunda wannan baccin ka shiga da bismillah, to har ka ƙare baccin kana cikin samun lada, maimakon ka yi shi hakan nan baka samu komai ba. Kaga dai bacci, cin abinci da makamantan da zama da shauransu, ai dukkansu sura ce ta duniya. To amma saboda kyakkyawan niyya ka sa sunan Allah a ciki, sai ya zamo me? Sai ya zamo aiki irin na lahira. Wa kam min amalin, da yawa daga aiki, yutasawwaru, ana suranta shi, bi suratin, da sura ta a amalil akhirati, ayyukan lahira, summa yasiru, sannan sai ya zamo min a'malid duniya, ya zamo daga ayyuka irin na duniya, bi su'in niyyati, saboda mummunan niyya. A nan ne shi yasa ya ce idan ka shiga aiki da mummunan niyya, ko sallah ce, idan ka shiga da niyyar bari in burge, nuna na iya ruku'u, na iya ƙira'a, na iya karatu, bari in irin ta banban da ta wane da jahili ne he, to dan ka burge mutane kai, to aiki ne. Ita sallah aiki ce ta lahira, ayyuka tana daga cikin aikin lahira. Amma me yake faruwa? Za in ka sa mummunan niyya na burgewa ko dan idan ganin mutane, to sai ya zama aiki kuma irin na duniya, ma'ana za ka yi ta babu lada. Saboda me? Bi su'in niyyati, saboda mummunan niyya. Don haka wayan bagi, babu makawa, an yanwiyal muta'allimu, lallai mai neman ilimi yayi niyya, bi talabil ilmi, da neman ilimi, ridallahi ta'ala, dan neman yarda Allah madaukakin sarki, wa darar lahirata, da kuma neman lahira, ita ce aljanna, wa izalatal jahali, yayi dan ya kawar da jahilci, an nafsihi, a karan kansa, ya karo da kansa jahilci. Sannan wa an sa'irin juhali, da kuma sauran jahilai, su ma ya kawar musu da jahilci. Ma'ana dan ya kawar da kansa jahilci kuma ya kawar da wasu. Ma'ana kenan ba a yadda kai ilimi ka san ilimi kawai kwaikwanciyarka ba, a'a, dole ka fito ka yada wa duniya shi. Saboda idan ka zauna baka faɗa ba, kana da ilimi baka fito kawo azantar ba, to duk barnar da aka yi, to kana laifin yana kanka da kai a cikin barnar. Amma in ka fito ka faɗa, kai ka fita, a ci gaba da barnar, to wannan kai baka da laifi, babu ruwanka. To wannan yana daga cikin niyya ta neman ilimi. Kuma ka yi niyya wa ihya addini, ka yi niyyar raya addini, wa ibqa al-islami, ka yi niyyar yin ilimin saboda wanzar da ne, wanzar da musulunci. Fa inna baqa al-islami, lalle wanzar da musulunci, bil ilimi, da ilimi ne kadai ake iya musulunci aiki da shi ne kadai ilimin musulunci zai wanzu. Wala yasihu zuhudu, dan haka tsantsanin duniya, gudun duniya ko kuwa harkar sufanci ba ta inganta, wata da tsoron jan Allah, ma'al jahali, tare da jahilci. Dole in ana so sai an kore jahilci, sannan a yi mai, sannan a samu ilimi. Baya yiwuwa wanzar da musulunci da jahilci, domin baka iya tsarki ba, baka iya alwala ba, baka je ka koya ba, ka zo kana ta yi kamar aikan nasu, kuma ka zo ma don rigima, har irin su limanci za ka yi. To da kai da kai limancin da masu banka gaba ɗaya ba ku da sallah, dan sharaɗin sallah shine sai da tsarki kuma sai da iyawa. Allah ya ce fa kaifa ta'buduna, ya baka sanni ba zaka ce zaka bauta mini? Ta'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. A to ta yaya zaka bauta min baka sanni ba? To dole ne a nemi ilimi, a nemi sani. Shine ya ce an shada ne ustazu Malam ya mana baiti a sheku babban malami, al'imamu shugaba ko limami, al'ajallu mai girma, burhanuddini hujja ta addini, sahibul hidayati ma'abocin shari'a, li ba'dihim ga sashinsu na wannan waƙoƙi da ya akan niyya ta ilimi. Yace fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbar minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Yace fasadun kabirun, lallai barna ce mai girma, alimin a samu malami masani, mutahattikun yana keta alfarma, ma'ana yana saban Allah, wannan hakika barna ce mai girma. Amma wa akbar minhu, mafi girmansa a barna shine jahilu, a samu jahili mutane suku mai yawan ibada. Domin shi jahili idan yana ibadar ma alhaki yake samu, yana sallar, yana nafilar, yana sallar, yana karatun Qur'anin bai san ko ba, ana bashi alhaki, Qur'ani yana tsine masa. To mafi girma ga malamin da ya is ilimi amma baya bawa, baya riƙe addini, yana yin barna, to mafi girma gare shi ne jahili mai riko da ibada. Ko ma fitnatun, su biyun da malami mai keta alfarma da kuma jahili mai yawan ibada, a fitinatun dukkan su tashi hankali ne, fitina ne a cikin al'umma, azimatun mai girma fil alami da cikin talikai. Liman, to ga wanne ne a bihima a cikin su biyun ya tamassaku yake yin riko fi dinihi cikin addininsa? A cikin malami mai barnan da jahili mai ibada wanda bai ma san me yake wa ibadar ba, to wanne ne a cikinsu ma yake riko da addinin? Kaga dukkan su suna yin riko da me? Suna riko da barna ne zallanta. To Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya raba mu da hasada, kar mu yi kar ai mana, duk masu yi kuma Allah ya watsa aniyarsu. Yanzu za mu ci gaba da tafsiri daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Malam bismillah, ayar jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a Alƙur'ani. Wato ita shi Alƙur'ani abubuwan da ake faɗa mana ana faɗa mana ne don mai la'akari mu yi koyi, domin shi dukkaninsa koyi ne. Akwai abin da ake so ka hannu da shi don me? Saboda ka hannu daga barna. Akwai abin da ake so kuma ka aikata, akwai kuma abin da ake so ka kiyaye kenan. To za mu ɗora kan ayar jiya insha Allah kamar yadda malam ya jawo ta. Ya jawo ayar wacce jiya man kwana a kanta, don jiya ma ita muka yi. Mun yi fassara ta falan ɗaya, mun zo muna fiɗa kuma lokaci ya halinsa ba mu ƙarasa ba. Allah ya ce ƙalu subhanaka, mala'iku sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka. La ilma lana, babu sani gare mu, ba mu san komai ba ma'ana.
Illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul hakim, lalle kai ne masani, hakimu gwani mai ajiye komai a gurbinsa. To wannan ita ce fassara ta falar ɗaya da muke yi. Mukan yi ta biyu ita ma, sannan kuma sai mu bi ta da kuma sharhi na fiɗa wanda muke yi na dukkanin gaba-gaba ta aya. To mun kwana akan magana ta uku ta wannan aya, wacce dama an ce akwai wasu mas'ala guda uku a aya da za mu karanta. Mun yi guda biyu, yanzu saura guda ɗaya. Ta uku, ƙauluhu jalla sana'uhu. Magana mas'ala ta uku shine faɗinsa Allah wanda yabonsa ya ɗaukaka. Subhanaka, da ya ce sun ce subhanaka, ai subhana, ai tsarki ya tabbata, ya koru, Allah ya tsarkaka. Mansubun alal masdari, an mata fataha ne a bisa masdari. Mun gaya muku dukkan masdari yana kan me? Yana cikin mansubatul asma'i, abubuwan da ake musu fataha su 15 ne. Shine mafa'ulin bihi, wal masdar, wa zarful zaman, wa zarful makan, wal hal, wat tamyiz, wal mustasna, wasmula, wal munada, wal maf'ul min ajlihi, wal maf'ul ma'ahu, wa khabaru kana wa akhawatiha, wa ismu inna wa akhawatiha, wa ghanantu wa akhawatiha, wa tabi'un lil mansubi mansubun. Sune na'ati da adafi da taukidu da kuma badalu. Su huɗu ne masu bin mansubu. Abinda ya fataha, kaga adafinsa shi zai yi, badalinsa shi zai yi, na'atinsa shi zai yi, taukidinsa ma shi ne. Yawwa, ya misali inda kulli, kaga kulli din dole kulli za a ce, to badalinsa ma hakan zai yi. To su masdari fataha ake yi musu, yana cikin mansubatul asma'i su 15 inda Kalili wa Sibawaihi. Amma a nan din an kira, an ce wa subhana ta zama masdari ne a gurin Kalil, wannan babban malamin, da Sibawaihi, imamul fanni, shugaban masana nahawu. Yu'addi ala ma'ana nusabbihuka tasbihan, yana bayarwa, yana bayuwa an ma'ana ya zama ma'anarsa subhanaka suna nufin nusabbihuka, muna tsarkake ka, tasbihan, tsarkakewa. Kaga huwa mansubun ala annahu nida'un musafun, sai ya zamo shi abin yi wa fataha ne, ala annahu, cewa shi nida'un, kira ne, musafun, abin tsarkakewa. Al'alimu, in an ce alimu, ai fa'ilun lil mubalagati, ana nufin alimu ala wazani fa'ilun, wazaninsa kenan, ma'auninsa. An faɗi alimun ne lil mubalagati saboda kaiwa ƙurewa a wajen sani, ma'ana masanin komai. Wata kasiri fi ma'alumati fi khalqillahi ta'ala, da kuma yawaitawa fil ma'alumati, a cikin dukkanin sannai, fi khalqillahi ta'ala, cikin halittun Allah madaukakin sarki. Wal hakimu, in an ce hakimu, ma'anahu alhakimu, ma'anar hakimu ana nufin alhakimu, ma'ana gwani mai hukunci. Wa bainahuma mazidul mubalagati, tsakaninsu akwai daɗi na kaiwa matuƙa wajen ba da ma'anar kalmar. Wakila aka ce ma'anahu, ma'anarsa almuhkamu, ai mai hukunci, yaji'u yana zuwa. Wal hakimu ala haza, amma in an ce hakimu a wannan bigire, min sifatil fi'li, yana daga cikin siffofi na me? Na aiki. Surifa an muf'ilin ila fa'ilin, an juya shi ne daga biran wazanin muf'ilin. Kaga muf'ilin shine muhkamun, muhkamun shine aka juya shi ila fa'ilin, ai kaga hakimun. To kama surifa an musmi'in ila sami'in, kamar yadda ake juya musmi'in taba a musmi'in a juya ma'anarta ila sami'in, zuwa sami. Sami'i tana da ma'anar musmi'in. Wa mu'limin ila ma'ana alimin, ana juya ma'anar mu'limin, ma'ana mai raɗaɗi, mai jin raɗaɗi, ila alimin, sai ya zama ma'anar mu'limin ita ce alimin ɗin.
Duk da a zahiri ba haka ba ne, amma ana ajiye wannan ma'anar a gurin saboda shi yare shi yake fassara kansa da kansa, kamar yadda muka faɗa. Shi kuma Alƙur'ani mai tsarki Larabci ne, sai yasa ake so kada mutum ya fara tafsiri ko ya ce zai dinga fassara ayoyi. To akwai ilimai da malamai suka ware, akwai buƙatar sai mutum ya yi su, ya dandake a ɓangaren ilimi na lugga, ita ce lugga ta Larabci da wasu fannoni, sannan sai ka fara. Amma in ba haka ba, lallai za a dinga fassarawa da barna. Qala Ibn al-Anbari, Ibn al-Anbari ya faɗi wannan ma'ana su musulmin ila sami'in, mu'limin ila alimin. Kaga hakimun, muhkamun ila hakimun, ma'ana kenan. Wa qala qaumun, wasu mutanen kuma daga malamai suka faɗa, al-hakimu ma'ana almani, ana nufin mai hanawa min al-fasadi, daga barna. Ai Allah ba shi ma mai hana barnan ne dama, shine ma mai farkon mai hana barna. Wa min usummiyat, daga wannan ne aka yi sunan hikimatul lijami, aka ce hikimatul lijam, li'annaha tamna'ul farasa, saboda ita wannan lijam, abin da ake jan doki da shi ɗin nan, linzami. Kaga tamna'ul farasa, tana hana doki min aljari, daga tafiya, min aljari, daga gudana, wa zahabi, daga tafiya, fi gairi kasadin, ba tare da an yi niyyar ya je gurin ba. Idan doki zai bauɗe ya can, sai a jawo shi, dole ya dawo ya bi inda ake so. To kaga hina aka ce hikimatul lijami, ma'ana hani na linzami. Qala Jarirun, Jariru ya faɗa ya ce: a Bani Hanifata ahkimu sufaha'akum, inni akhafu alaikum an aghdaba. Ma'ana yayi baiti ne, ya ce in su Bani Hanifa, ahkimu sufaha'akum, ku Bani Hanifa kun hana wawayenku, shine ahkimu a nan, kun hani wawayen naku, kun tsawatar musu, ko kuma ku yi ba. Inni akhafu alaikum, lalle ina tsoro a gare ku, an aghdaba, daga fushi. Ai imna'uhum min al-fasadi, sun hane su daga barna. Wa qala Zuhairu, Zuhairu ma yana faɗa a baiti, ya ce: alqa'idul kaila mankuban dawabiruha qad uhkimat hakamatul qaddi wal abaqa. Kaga ya ce alqa'idul kaila, mai jan doki, mankuban dawabiruha, ka gani? To qad uhkimat hakamatul qaddi, haƙiƙa ya hana irin hani na alƙaddi mai jawuwa. Alƙaddi shine kamar fata, hanin da fata take ta rufe jiki kar wani abu ya taɓa jikin. Wal abaqa shine abaqu alqannabu, shine kace abunan me suke ce mata, albasar kwaɗi, wannan wacce Annabi Inusa radiyallahu anhu da kifi ya amai aka jefa shi a kanta. Alqaddu aljildu, wal abaqu alqannabu ita ce abunan albasar kwaɗi. Wal arabu, a Laraba suna faɗa ta kuli suna kama a hakamar yatima an kaza wa kaza, sukan ce ai an hana maraya, ma'ana an hana shi haƙoƙinsa kaza da kaza, an cutar da haƙoƙin maraya akan kaza da kaza. Ka daga ahkama suka yi wannan magana. Yuriduna aymana ahu, suna nufin an hana shi haƙƙinsa. Wa suratul muhkamatu, suratul muhkama da ake kiranta suratul muhkama, ay al mamnu'atu, ana nufin sura ce mai hanawa min at-tagayyiri, daga canjawa, wa kulli tabdili, da dukkanin masanyawa, wa an yulhiqa biha ma yakhruju anha, kuma ma yakhruju, abin da ya fita, anha, ga gabaranta, yulhaqu, tana hadawa, biha, yana haɗuwa da ita, wa yazdadu alaiha, yana dadawa akan ta, ma laysa minha, abin da ba ita ba. Ma'ana tana yin hani da a ƙara wani abu a cikinta ko a rage, dole sai dai a bata yadda take. Li'annaha, domin ita surar, tamna'u sahibaha min al-jahli, tana hana wanda ya haddace ta ko ya san ma'anarta ko ya mai karanta ta ya san ma'anarta, tana hana shi daga jahilci. Idan ka san suratul muhkama, to daga lokacin in ka san ma'anoninta da abin da take yi, to ka zama ba jahili ba, ka zama malami. Wa yuqalu, ana faɗa, Ahkama shay'a iza atqanahu, kuma ana cewa ahkama shay'a, an kyautata abu, iza atqanahu, idan aka kyautata shi, aka kyautata ƙirarsa ko aka gyara shi, aka gyara shi yayi kyau, to ma'ana kenan. Wa mana'ahu min al-khuruji, an hane shi daga fita, amma yuridu, daga abin da yake so. Fa huwa muhkamun wa hakimun, lallahi muhkamun abin hani ne, wa hakimun, fa huwa muhkamun, shi dai mazauni ne muhkamun, ma'anarsa shine hakimun. Hakimun a nan ana nufin muhkamun, mai hanawar, mai kyautatawar, mai kyautata al'amura, mai ajiye komai inda ya dace, shi ne Allah. Ala takasiri, a bisa yawaita wajen ma'ana. Sai aya ta biyu, aya ta gaba da za mu karanta, ita ce a lissafin mutanen Kufa, ita ce aya ta 33, duk da muna da ɗan saɓani da su a nan gurin na aya ɗaya. A aya gaba Allah ya ce, ƙala ya Adamu, Allah subhanahu wata'ala ya ce, kai Adamu, anbi'ihum bi asma'ihim, ka ba su labari da sunayensu, su waɗannan abubuwan da aka gicciya. Falamma anba'ahum, yayin da Annabi Adamu anba'ahum ya ba su labarin, ya ba mala'iku labarin waɗannan sunaye, bi asma'ihim, da sunayen nasu. Kala, sai Allah ya subhanahu wata'ala ya ce, alam aqul lakum, shin ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni ne mafi sanin fake na sammai da ƙasai, wa a'lamu, kuma ni ne mafi sanin ma tubuduna, abin da kuka bayyana, wa ma takatumuna, da abin da kuka ɓoye. Ban nuna, ban faɗa muku ni ne mafifici akan wannan ba? Amsa ita ce na'am, Allah ka faɗa kuma kai ne. To dama Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya sanya mala'iku cikin tarkon da zai ga irin yanayin biyayyar da za su yi masa. Kaga su da ke ba masu taurin kai ba ne, bayi ne na gari, sai suka yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, ba kamar yadda shaidan shi kuma aka sai ya sajada ya bijire ba. To fasara ta farko maka falan ɗaya, bari mu ta biyu sannan mu shiga ta uku. Wa inda izin, a wannan yanayin ne, sai a wannan lokacin ne, qala Allahu subhanahu jalla sana'uhu, Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, ya faɗa li Adama, ga Annabi Adamu, yaso akbarahum bi asma'i tilka musammayati, ka ba su labarin waɗancananka abubuwan nan, ka faɗi suna, ka faɗa musu sunayensu. Qala akbara, falamma akbarahum, yayin da take sai ya ba su sunan kawai. Ka san in Allah ya hore sai kaga ba wahala ake yi. Abinda Allah bai shiga ciki ba shine ake shan wahala. Daga cikin masu yawan yi mini tahani'a shine murna an fara karatu, ana karatu, dama an yi irin wannan zurfin ba a sani ba, ya ba mu taɓa sanin ka kai haka ba, ai ba mu taɓa sanin kana neman ma ilimi ba, sai kawai ji maka kwatsam gashi kana fassara kamar ka shekara 30 kuma kana yi, ai kaza. To daga ciki akwai masu wanda yake faɗa, yake cewa shi mafi abin da ya fi bashi mamaki, wai idan ina yin abin kamar ba aiki nake ba. A taƙaice dai ba irin baya bani wahalar nan nake yi. To wai shi wannan ne yake bashi mamaki. To na ce mai a'a, ba a mamaki da ikon Allah. Duk abin da kaga mun yi, ba mu taɓa ƙudurewa kan iyawarmu ko ƙarfinmu ko gatanmu ko iyawarmu ko kuma barazanarmu ko makircinmu ne yasa Allah ya mana ba. A'a, wallahi babu ɗaya ƙanwar biyu. Allah ne alhakimu, yake ajiye al'amari inda ya dace, inda ya dace yake ajiye al'amari. Sannan yakan duba zukatan mai aiki. In ya duba zukatan mutum ya ga yaya yanayin aikinsa yake, to sai ya yi hukunci da yadda abin da mutum ya yi. To wannan insha Allahu Allah yana yin irin wannan hukuncin. To wataƙila Allah zai duba zuciyar mutum ya tabbatar yana tsarkin zuciya, to yakan mai kyauta ta irin wannan. Kuma wani abin da Allah, to ai tsarkin zuciyar ma Allah ne yake ba da shi. In ka ga mutum da duhun rai da kidahumanci da jahilcinsa yana ta wahalar da kansa wai shi sai ya yi makirci ya ci nasara, to na rantse da Allah bai yadda akwai Allah ba, wallahi bai yadda akwai wuta akwai aljanna ba. Wanda ya yadda, ai shi dogaro ga Allah hutu, in ji Hausawa. To wannan kalmar ta Hausawa ta zauna daram. Duk wanda ya dogara ga Allah, billahi alladhi ba za ka ga yana makirci yana cutar da wani ba. A'a, kawai zai dinga al'amuransa tsakanin, ya san bashi da tsimi, bashi da dabara.
La haula wala quwwata illa billah, babu tsimi, babu dabara sai ta Allah. To mu wannan ne kawai. Ko me kaga mun yi, duk abin da ya baka mamaki, to ka gode wa Allah. Allah ne ya yi mu haka, ba mu ne muka wa kanmu ba, ba kuma dan mun isa aka yi mana ba. A'a, dan gyarte ma sai Allah ya masa. Falamma akbarahu, lalle in Allah ya hore lamari, za ka ga abu mai wahala ya zama mai sauƙi ga wani. Ta 'yan magana suna cewa wai iya aiki rage wahala. To in Allah ya hore ma iyawar, to ya gama komai. Ayan ka kula can mai risala a cikin tauhidi ya faɗa maka inda ya ce wa nabbahahu ala asari san'atihi, ya ce Allah sai ya faɗakar da shi, ya kimsa masa a rai, ala asari san'atihi, a guraben sana'o'insa, abubuwan da zai tsugurgurta ya yi rayuwa da su. A saka mamaki, ya aka yi aka ƙirƙiri jirgin sama, ya aka yi aka ƙirƙiri kaza, ya aka yi aka yi. To Allah ne ya kimsa wa mutum a ransa, sai kawai ya gani zan iya kaza. Lokacin da wani in ka ce mai mutum daga Borno zai iya yin waya ya magana da na Kano da na bayan duniya, in akwai bayan duniya, da na China, a lokacin a can zamanin annabawa, in an faɗi wannan sai ya zama abin mamaki, to ya haka za ta yiwu? Da aka ce Allah subhanahu wata'ala zai yi hukunci, kowa zai gani a lahira, dukkan mutanen farko da na ƙarshe baki ɗaya, sai to ta yaya za a gani ake mamaki. To sai gashi idan wani shugaba zai jawabi, da an jona sai ga duk duniya ana kallon abu. Wannan duk samfur ne na lahira, dan a san cewa Allah subhanahu wata'ala gwani ne akan al'amarinsa. Falamma akbarahum, to ba wahala tunda Allah ya hore wa Annabi Adamu yayin da ya ba su labari, kama allamahu rabbuhu, kamar yadda ubangijinsa Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. Qala Allahu lil mala'ikati, Allah sai ya faɗa ga mala'iku ya ce, alam aqul lakum, shin ban faɗa muku ba, inni a'lamu ma khafiya fil ardi wa fis samawati wa fil ardi, lalle ni ne mafi sani ga abin da ke cikin samai da ƙasai, wa a'lamu ma tuzhiruna, kuma ni ne mafi sanin abin da ke bayyane a cikin su ko abin da kuka bayyana, an ahwalikum, daga dukkanin halayenku, wa ma tuhaddisuna bihi anfusakum, da abin da kuka zance da shi a cikin zuciyoyinku, wannan ma ni ne mafi sani, inji Allah subhanahu wataala. Qawluhu jalla sana'uhu, za mu shiga fassara ta uku a cikin fiɗa da muke yi. Qawluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka. Ala sai ya ce, ya Adamu, ya kai Adamu, anbi'ihum bi asma'ihim, ya ce ba su labarin sunayen nasu. Ma'ana tunda su sun kasa, kai faɗa musu, tunda suna ganin kai halitta ce daga taɓo mai rauni, to nuna musu fifikon ilimi, bi ma'ana kenan. Fihi kamsu masaila, a wannan aya muna da mas'aloli guda biyar da za mu tauna su insha Allah. In al'ula ta farko, qauluhu ta'ala anbihum bi asma'ihim, ay amarahu Allah, Allah ya umarce shi Annabi Adamu alaihi salam, an yu'allimahum bi asma'ihim, ya karantar da su, ya sanar da su, kaga ya zo malamin su take kenan, ya sanar da su a waɗannan sunaye, ba da an a'radahum alal mala'ikati, bayan an bujuro da su ga mala'iku, li'alamu annahu a'lamu bima sa'alahum anhu, dan su sani annahu, cewa shi Ubangiji, a'lamu, shine mafi sanin, bima sa'alahum anhu, ga abin da ya tambaye su a kansa, tambihan ala fadlihi, fadakarwa akan fifikonsa Allah subhanahu wataala, wa uluwi sha'anihi, da kuma ɗaukakar lamarinsa shi Ubangiji. Kaga a nan kenan, fa kana afdala minhum, Annabi Adamu ya zama mafifici ga mala'iku, bi an qaddamahu alaihim, domin Allah ya gabatar da girmansa a kansu, wa asjadahum lahu, kuma yasa suka yi sajada gare shi, wa ja'alahum talamizatahu, kuma Allah ya sanya shi almajiransa, wa amarahum bi an yata'allamu minhu, ya umarce su da su nemi ilimi a gare shi. Fa hasalat lahu rutubatul jalali, kaga rutubatul jalali, girma, girma, daraja ta girmama girmame, wal azimati, da dai girma, fa hasalat lahu, sai ta zamo gare shi, ya zamo dole a girmama shi. Saboda me? Saboda ya fi su ilimi. Bi an ja'alahu masjudan lahu muktasan bil ilmi, Sai aka sanya shi masjudan lahu, abin yin sujada gare shi. Shi Allah ya ce a yi masa sujada saboda me? Girmamawa. Don me? Saboda fifikon ilimi da Allah ya bashi a kansu. Muqtassan bil ilmi, ya zama Annabi Adamu abin keɓewa ne da ilimi. To tun da ya fi su ilimi, to su sallama su yi biyayya kuma su nemi ilimi a gurinsa. Domin shi inda mai ilimi yake, idan hassada ta hana ka ka nemi ilimi gurinsa, ko ka ƙi ka sallama masa saboda hassada, to baka cuci mai ilimin ba, wallahi tallahi kanka ka cuta. Ai ni a ganina, a malamai da na dinga karuwa da su, na dinga neman ilimi gare su, wallahi akwai malamin da na san ya tsane ni, baya so na, kuma tsohuwar gaba ce tun da mahaifina yake wannan gabar. Amma wallahi tallahi, yau da gobe, yau da gobe, in ɗauki hidima in kai masa, ya banza da ni in na je ɗaukar karatu, ya yi kaman ban zo ba, ya ci gaba da sha'anin gabansa. Zai ku in dukuba in shiru, ina kallo ya gama duk abin da zai yi har sai ya gaji ya juyo kaina, sanda ransa ya ga dama sai ya juyo kaina kuma ya bani karatu. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, ba wai ilimi ne na dole sai da shi ma za a yi addini ba. Saboda a rayuwata dai na karanta ilimi, alhamdulillahi, dan ilimin nawa cikin cokali, na karanta fanni 23 ne, fannin ilimi 23. Daga cikinsu akwai wanda ba ma dole sai ka yi su zaka san addini ba, amma ba za ka cika ba ne sai da su. A gurinsa na san ilimin ramlu, na san kuma ilimin hisabi. Wallahi in naje sai ya banza ya rabu da ni. Sai da ta kai ta kawo kuma billahi alladhi ba wanda yake son gani in ba ni ba, saboda hidima. A almajiran gaba ɗaya tun a lokacin da a shekarun, wallahi ba wanda yake iya ajiye naira 100, ni ko ina ajiye mai naira 1000 saboda neman tabarruki. Sai da ta kai da Allah zai masa rasuwa, sai da yau ‘ya'yansa wasiya da ni wallahi. To saboda me? Idan ma in a lokacin ya wulaƙanta ni ne fushi na tafi, wallahi tallahi ni na cuci kaina. Yanzu da na biyayyar, na haƙura da wulaƙancin, na bishi da Allah ya sa kuma ya bani, ya zo kuma ya ban ilimin dolansa, ya bani isasshe wanda duk ‘ya'yansa kuma ba wanda ya samu wannan, dan ba wanda ya bi shi irina. To hikimar a nan shine wannan dauriyar da dai jarrabawa ce, Allah ne yake jarraba ni ya gani da gaske nake neman abin koko dai. In ne fushi na tafi, dama har ga Allah ba neman abin nake da gaske ba. Amma da na daure na bi, Allah ya cimsa ya kamsa mu haƙuri, sai gashi ni ne yanzu da riba. Wallahi idan na je ƴaƴansa miƙe min suke, in na zauna su suke gaida ni. Saboda me? Jurewa wancan wulaƙancin da ya mini. To neman ilimi, magana ta gaskiya, ba abu ne mai sauƙi ba kamar yadda ake gani haka. A'a, abu ne sai an sha dare an sha rana. Ta Hausa su tana cewa an kaji wane ba banza ba. Ina faɗin wannan ne don duk mai sha'awar ya shiga, ya shiga da niyyar cewa dagewa da juriya ita ce maganin abin kawai. Kada ka sare dan malami yana kyararka, yana nuna kai ka tsa'a karka kai tabinsa, shi da kansa tsakanin sadaka da kyakkyawar magana ya ma bagarar da kai din ya wulaƙanta kai kamar baka san ya san yayi ba. Yayi abin ka ji kamar ka nuna ma kai baka san ma yayi ba, kawai kawai ka ci gaba da biyayyarka. To wannan domin duk yawan ilimi in babu lamancewa ga malamai, ga iyaye, sai ga mutum ya zama kamar taɓa taɓi, ba zai albarka ba wallahi. Albarka, albarkatu ma akabirukum, albarka ku tana jikin manyan ku. Lalle manya kuma su ne masu ilimi, ba shekaru ba. A shekaru kan ko kenan baka da ilimi ko shekara ka 100, ai banza ta fi ka. Amma kana da ilimi ko shekara ka 10 ne, to kai ne a gaba. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun. To Annabi Adamu, an mala'iku sun mai sujjada ne saboda me? Saboda ilimin da Allah ya keɓe shi da shi, kuma suka zama almajiransa, su ba su taurin kai ba, suka yi masa biyayya kuma suka sami ilimin, sannan suka sami yafiya gurin Ubangiji, suka sami yardar Ubangiji. Asaniyatu, magana ta biyu a wannan aya, fi hazihi aya, da wannan aya dalilun, nuni ne ala fadlil ilmi wa ahlihi, akan falalar ilimi da kuma masu ilimin. Domin wulaƙanta mai ilimi hassada ce gare shi, sannan wulaƙanta lamarin Ubangiji ne, dan Allah ne yake yi ba wani ba.
Shi kuma mai ilimi idan ya wulaƙanta wanda ba shi da ilimi dan Allah ya ba shi ilimi, shi ma narkonsa yana tare da shi, Allah zai mai azaba. Ba wanda aka ƙyale, kowanne dole ya samu daidaito, ya yadda Allah ne ya masa, kar ya wulaƙanta wani. Kai kar ka wulaƙanta mai ilimi, shi kar ya wulaƙanta ka. Kuma dole ya ba da ilimin an zo nema, da in bai bayar ya saba wa Ubangiji. Qala al-imam, wannan limamin Burhanul Islam, dalili hujjoji na musulunci, Az-Zarnuji, wanda ake cewa Zarnuji, shine malamin nan da ya littafin Ta'limul Muta'allim, wanda a yanzu jama'a muke ba da shawarwari neman ilimi ta hanyar wannan littafin muke karanta shi. Yana cewa: inna tawadi'a min kisalil muttaqi, wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi, wa min al-ajaibi ujubun man huwa jahil fi halihi, a huwa sa'idu am shaqi, am kayfa yuktamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilan aw murtaqi, wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi maksusatun fatajannabaha wattaqi. To haka Ubangiji, haka shi Zarnuji yake faɗa. Yace inna tawadi'a, ka ga kaskantar da kai, min kisalil muttaqi, yana jikin ɗabi'un mai tsoron Allah. Duk wanda kaga yake girman kai, a ai wane yaro ne, mu kuma ilimin sa na banza ne, mu ba za mu bi shi ba, mu to ai a banza. Wanda ya fi ka ya fi ubanka kuma ya bi shi. To sai ne kai kuma da baka bi shi ba, ka ki ilimin, ka ki neman ilimin, kai ka cuci kanka. Shi kan ba, to iliminsa ba zai ragu ba, kuma ladansa yana nan gurin Ubangiji. Wa bihi taqiyu, shi wannan tawari'u ba, da shi ne attaqiyu mai tsoron Allah, yartaqi yake hauhawa daraja zuwa ta Ubangiji, ilal ma'ali zuwa ƙololuwar daraja. Shine wani mawaƙi na akan ilimi, za a gani da rediyon abinan America suna sa shi, yana cewa ƙololuwar daraja shi haushi ɗane ɗan, to shi marar ilimin fa ko hangawa. To kaga daraja ilimi kenan. Wa min al-ajaibi, yana daga cikin mamakai na ban mamaki, ujubun, kaga girman kai ga man huwa jahilun, wanda shi jahili ne. Kana jahili kuma kana girman kai, kaga hauka kan hauka kenan. Wannan ya zama hauka akan me? Akan wani hauka. Fi halihi, shi bai san halin da yake ciki ba fa. A huwa sa'idu, shin ya shi mai yana cikin arziki na lahira da na duniya, am shaqi, ko kuma shaqi ne mara arzikin duniya da lahira ne? Am kaifa yuqtamu umruhu aw ruhuhu, ko ko ta yaya ne yuqtamu ake cika umruhu rayuwarsa, aw ruhuhu ko kuma ransa, yawmat tawa, ranar tabewa, ita ce ranar lahira. Mutasaffilun, a'a, ƙasa za a yi da shi cikin wuta, aw murtaqi, ko kuma sama da za a yi da shi cikin aljanna. Shi bai san halin da yake ciki ba, saboda me? Bai ma karanta ya sani ba, bai kuma nemi sanin ba. Wal kibriya'u, shi dai girman kai, girmama girmama na girman kai da jiji da kai, sifatun, siffa ce li rabbina, ga Ubangijinmu, bihi da shi, kuma maksusatun, abar keɓewa ce ga Ubangiji. Don haka dukkanin bawa fatajannabaha, ya nisance ta, wattaqi, to ya ji tsoron Allah. Wannan shine abin da muka faɗa a nan. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi na falalar ilimi, wa innal mala'ikata, sani su mala'iku, latada'u ajnihataha ridan li ɗalibil ilmi. Mala'iku suna shimfiɗa ajnihataha, a fuka-fukansu, ridan, dan neman yardar Allah, li ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi. Ai takda'u, suna ƙanƙan da kai, wa tawadu'u, suna marerece masa su ƙasa. Wa inna ma kadai taf'alu zalika, an mala'iku suna aikata wannan ne li ahlil ilmi khassatan, suna aikata wannan ne ga ma'abota ilimi kadai, banda sauran bayi. Mai neman ilimi shi ake yi wa wannan, min bayni sa'ir iyalillahi, daga tsakanin sauran halittun Allah ko mutanen da Allah ya halitta. Shine iyal, kamar a ce wani iyalinsa kaza ne, ma'ana mutanen gidansa wanda cinsu da nauyinsu yana wuyansa, domin shi kowa da ka sani Allah ne mai ci da shi, Allah ne mai shayar da shi. Li anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, alzamaha, ya lizamtar da ita, zalika haka, fi Adam alaihi salam, da annabi Adam alaihi salam. Su mala'iku sun kasance suna girmama duk mai neman ilimi. To, dalilin me? Saboda Duk tun abin da aka yi da su akan Annabi Adamu alaihi salam, fata'addabat bi zalikal adabi, sai suka ladabtu, suka zamo sun ladabtu, sun samu wannan ladabi, bi zalika, da wancan abin da ya faru da su na Ubangiji da ya ce a siyo sujada ga Annabi Adamu, na wannan ladabi da ya musu. Fa kullama zahara laha ilmu, duk sanda wani abu na fannin ilimi ya bayyana ga su mala'iku, fi basharin, ga ɗan adam, khada'at lahu, sai su ƙanƙas da kai gare shi, wa tawada'at, su yi tawadi'u, wa tazallalat, su ƙasƙantar da kai, izaman lil ilmi wa ahlihi, domin girmamawa da ilimi da kuma masu ilimin, wa ridan minhum, kuma su nemi da wa ridan, da kuma yarda, minhum, gare su, bi talabi lahu wa shughuli bihi, da kuma yarda gare su, bi talabi, da nema, lahu, gare shi, wa shughuli, da kuma mai da hankali, bihi, gare shi. Aqulu, ina faɗa, ni kenan Suleiman, haza fi tullabil ilmi minhum, wannan daraja fa ku sani jama'a, ga masu neman ilimi ne, ba ga masu ilimin ba. To fa kaifa bi ahbari fihim war rabbaniyina minhum wa sa'ir ulama'ihim wa fudala'ihim? To yaya kuma maganar bi akbari, bil ahbari, ga su ahbarawa, ma'ana manya-manyan malamai na Nasara, wa rabbaniyina, da manya-manyan malamai na Yahudu, minhum, daga gare su, wa sa'ir ulama'ihim, da sauran kuma dukkanin malamansu, wa fudala'ihim, da mafifitansu a ilimi. To idan ɗalibin ilimi mala'ika zai shimfiɗa mai fuka-fiki saboda girmamawa da darajawa da nemi da yana mai tawaru gare shi, to yaya shi wanda Allah ya ba ilimi? Kaga ai shi ne sama da shi akan ma a girmama din. Ma'ana kaga girmamawar da ake wa malami ta fi ta ɗalibin. Ja'alana Allahu minhum wa fihim. Allah ya sanya mu cikin su, masu ilimin da masu neman ilimin, duk mu kasance cikin su. Domin ai akasari shi mai neman ilimi ai shi ma malami ne, ko duk malami da ka sani to mai neman ilimi ne, dan shi ma kullun yana ƙara neman ilimin da bincike cikin littafai. Ko akwai malamin da yake ƙarewa tambaya kullum, ko yana zuwa ya ɗauki ilimin gurin wannan malamin. Innahu, lalle shi yanda, innahu, lalle shi ilimi, zu fadlin azimi, ma'abocin fifiko ne, ma'abocin falala ne mai girma. To dole a nan za mu tsaya, za mu ka shiga gaba ta gaba za ta ɗan ja mana lokaci. To don haka za mu tsaya nan, ga kuma za mu halarci in sha Allahu wajen jana'izar Halifa na ɗan Kyallori, Halifa Alhaji Bashir, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, Allah ya yafe masa duk laifuffukansa da yayi, Ubangiji Allah ya yafe masa. Da an ce kullukum, dukkaninku masu laifi ne. To mafificin mai laifi shine wanda zai nemi yafiya ga Ubangiji. Ubangiji Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai rahama gare shi. Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa Alƙur'ani, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Dan ba shi da masoyan da ya fi su, ba shi da masoyan da ya fi Alƙur'ani da kuma ma'aikin Allah. Allah ya sada shi da su, Allah ya sa su yi masa masauki. Allah ya ji kan Alhaji Bashir. Wallahi ya ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, da shawarwari da addu'o'i a duk lamarin da ake ciki. Idan na je gurinsa na faɗa mai, ya ce kawai ba komai, sun ci amana, Allah ya amana kuma za ta ci su. Wallahi duk sun muka je sai ya mana addu'a, musamman in na je da cibinansa, wanda za ku san yana zuwa nan ɗaukan karatu, da shi muke karatu kullum. A cibinansa ne ɗan ƙaninsa, wanda kuma a hannunsa ya girma, shine Bashir na Ali Shehu. Allah ya ji kansu baki ɗaya. To shi ma cibinansa ne, kuma dalilinsa alaƙa ta ƙara ƙarfi tsakanina da Alhaji Bashir ɗin. Za mu je mu gaida shi, mu hira, mu kuma ji daɗi hira ta manya. Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa. Dai wannan ibada, wannan karatu da muke, insha Allah gobe ne za mu rufe, Litinin rana ta 16. Kamar yadda na faɗa, maganar karantar da yara, a 16, gobe ne 16, 16 ga wata, yau muna 15. Wancan rubutu da na yi na sanarwa na yi kuskure, sai na sa 26. Daga baya na yi editing sai na mai da shi 16. To Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wannan laifuffukanmu da muka, Allah ya yafe mana.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Masu neman addu'a gurinmu, da mu da su baki ɗaya, bukatunmu Allah ka biya mana.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu.
Amin. Amin.
Allah ka yafe musu.
Amin.
Ubangiji, da dukkanin musulmi baki ɗaya.
Amin.
Tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ka yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Mi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da kursi. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Jazakallahu khairan. Al-ali al-azim.
Amin.
Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu.
Amin.
Allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min al-jinnati wan nas.
Amin.
Alam nashrah da iza jaa, Allah ya mana budi na alkhairi.
Amin.
In sha sara wa da anka wazira alladhi ذكر فإنما
Amin.
فجاء نصر الله وتعالى الناس.
Amin.
Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Qul huwallahu kafa uku ga halifan Sheikh Dan Kyallori Alhaji Bashir, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya nauya mizanin sa na lada.
Amin.
Wallahu hada Allah samad lam yalid wa lam yulad.
Amin.
La hawla sha ɗaya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin musulunci da na boko masu zurfi.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya ba mu, ya baiwa ƴaƴanmu da jikokinmu da zuri'armu baki ɗaya cikin sauƙi. Ubangiji Allah ya hore mana, Allah ya lamunce mana, kuma Allah ya ba mu ilimin mai albarka, ya kuma kafa digadiganmu akan neman ilimin addini da neman sanin Alƙur'ani da ilimin addinin musulunci da na boko masu zurfi. Allah ya kafa digadiganmu tsawon rayuwarmu a duniya, kar mu fasa.
Amin.
Allah ya lamunce mana, kuma ya ba mu mai albarka duniya da lahira.
Amin. Amin.
Ya lamunce mana a ciki, ya ba mu mai janyo arziki da wadata, ya raba mu da talauci da kaskanci, ya raba mu da yunwa, ya raba mu da kunci, ya raba mu da zalunci, kar mu yi kar ai mana.
Amin. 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 Amin.
Wannan masifu da suke faruwa na kashe-kashen nan, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, mu da zuri'anmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya.
Amin.
Dukkanin wanda suka kawo wannan musiba, Allah ka sa ta kare a kansu.
Amin.
Allah kai mai musu da bala'in kansu sau 12,000.
Amin.
Duk bala'in su Allah ya koma isa ya koma kansu.
Amin.
Duk mai mugun nufi ga al'umma, Allah ka watsa aniyarsa, ka mai da bala'insa sau 12,000 a kansa.
Amin.
Allah ka watsa su, ka tarwatsa su, kai mana maganin su. Ubangiji Allah ka lamunce mana.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتحة.